Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bidiyon Sadiya Kabala tana sumbata wani saurayi ya jawo cece kuce. Wani ɗan gajeren bidiyo da Sadiya Kabala ta wallafa a shafinta tana sumbata wani matashi, shi kuma yana ta washe baki, a ƙasa ta rubuta "mai bibi". Ya sa an yi ca a kanta da nasiha, wa'azi har da masu zagi da cin mutunci. Wannan jazaman ne a duk sanda wani ɗan fim ko mawaƙi wani abu da ya saba wa al'ada ko addini, sai an samu masu ƙoƙarin gyara ko suka har da masu ashariya da tsinuwa, wanda wasu na ganin masu yin hakan kan yi ne don a tanka musu, amma mafi akasari jaruman ba sa tankawa. Haka zalika su ma jaruman ana ganin suna yin hakan ne don jawo hankalin jama'a a yi ta cece kuce a kansu. Sai dai bayan wani ɗan lokaci Sadiya Kabala ta sake wallafa wani bidiyo da ahalinta wanda ya zama amsa ga na farkon, inda mabiyan nata da kansa suka yanke hukuncin cewa shi wannan matashi kaninta ne, duba da yadda ya kama da ita da sauran ahalinta har da mahaifiyarsu. Amma duk da haka ba rasa masu nuna rashin dacewar bidiyon ba, duba da ya saba wa al'ada. Irin hakan kwanakin baya ta faru da jaruma Hadiza Gabon a zuwan da ta ganin gida ƙasarsa ta Gabon, inda ta yi hotuna da 'yan uwanta maza ta rungume su, inda aka yi mata ca har aka kula da ita ta kutuntuma wani a shari'a. Aka san Sadiya Kabala ita bata ce uffan ba.